Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Mafari Hargitsin Rayuwa, kashi na 107, wanda marubuciya Ummu Mu'azzam ta rubuta. A washegarin ranar da aka tabbatar masa da haɗin aurensa da ya kakanan da kwanaki 11 masu zuwa, Dr. Hamza ya tattara ya nashi ya nashi ya koma Abuja da sassafe, duk da yadda Amne ta dinga son shigo masa da zancen ya kaka, tana son ta haɗa su. Lokacin da ya shiga yi masa sallama ita da Baba yayi da kokal Rahima, sai ta wajen Amne ya bar mata saƙon tafiyar shi. Gaba ɗaya baya cikin nutsuwarsa, garin ya masa wani irin zafi. Profesa da Amne ba su wani damu da yadda alamun ɗan nasu ya nuna da ke bayyane bai farin ciki da auren da ake shirin yi masa ba. Suka ci gaba da yin duk wasu tsare-tsare da shirye-shiryen yadda bikin zai kasance. An riga an buga katin auren Rahima, har ma an rabar, ganin cewa bikin Hamza ba na farko ba ne, na biyu ne, ya kuma zo a ƙwararren lokaci. Sannan abin nasu tuwo na maina ne, saboda su ne dangin uwa da na uba, saboda a cikin baki ɗaya dangin uban ya kaka har yau an gaza samo koda guda, duk da kuwa da cewa sau uku Kaltu Rahima tana bin sansanin 'yan gudun hijira, ko Allah zai sa ta ci karo da wasu daga cikin tsirarin dangin mahaifinsu ya kaka, duk kuwa da cewar tsawon zaman su ba zaman daɗi suka yi ba, saboda karan tsana da suka ɗora mata ita da yaranta. Haka siƙau, sai dai Allah bai sa ta gamu da kowanda ta san su ba. Kai ko mutanen ƙaramin garin nasu ma Allah bai haɗa ta da su ba. Don haka sai ba su wani damu da sanar da dangi ba, kawai suka bar lamarin a tsakaninsu. Amne ta ƙarfafa da a rufe zancen auren a tsakaninsu ne, saboda tsoro da take kar danginsu su yi wani yunƙuri na hana auren, sanin da ta yi tun da can daman ba ƙaunarta suke ba ita da Rahimarta. Ta yaya kuwa za su so 'yar Rahima ta auri Hamza, musamman da ya kasance Hamzan ai tasu yake aure 'yar uwarsu? Don haka ta dage akan a rufe zancen har sai ɗaurin aure ya matso. A yadda ta so ma sai sanarwar ɗaurin aure kowa zai ji, sai dai da alama hakan ba mai samuwa ba ne. Kowa da menene, ita dai za su tsawaita addu'a ita da Kaltu Rahima akan Allah ya tabbatar da lamarin nan tare da aminci. Shiru ne sosai ya wanzu a tsakaninsu lokacin ne yanzu ma wayar ta tafi da gidanka da saƙo ke saurin isa inda ake buƙata. Ta waya Amne ta sanarwa da danginsu na can Libya labarin bikin da ya zama uku ba ma biyu ba, wato Hamza ya kaka da kuma Rahima karama. Murna ta ishe su. A can ne take cewa su ma su dinga shiga sabunta shiri da daman take tsakiya da yin shi, saboda da yawa daga cikinsu wannan karan suna shirin zuwa saboda su gana da 'yar uwarsu wacce ta ɓace shekara da shekaru har aka fidda rai ta sake ganinta. Cikin masu zuwa har da yayyinsu maza da matayensu da wasu daga cikin 'ya'yansu, sai kuma danginsu na wajen uwa da na uba, duk ga su nan dai gayya guda. Nan take labarin auren ya sake bazuwa a tsakaninsu, jin cewa har da na 'yan Rahima mace da Hamza ɗan Aminatu da za a musu haɗin gida. Nan take suka yi sabon zama na musamman inda suka sake ninka gudunmawar da za su tafi da shi, da daman turaren wuta ne da turaren jiki na humra, har ma da na wanka da mayukan jiki da na gashi. Kaya dai kala-kala. Suka ɗau nauyin yi wa Rahima ƙarama gudunmawarsa a matsayinsu na dangin uwa, sai suka sake ninkawa da wani haɗin turaren da dai sauran kayan haɗi, sannan suka sake ƙarawa da kayan ƙamsasa girki da daɗaɗawa. Tsaraba dai kala-kala da gudunmawa an sha.
Bayan haka matar babban wansu da ake kira da J. Kalsum ta kira Amne tana sake tambayar ta ko akwai kuma wani abin da suke so a tawo musu da shi daga nan Libya. Na Amne ta yi amfani da wannan damar take samar da ita buƙatar ta, saɗo mata da kayan gyara jiki tare da magunguna irin nasu na ƙasarsu da suke amfani da su. Zuciyar Kaltu Rahima ta daɗa cika da ƙaunar 'yar uwarta, domin ko bata faɗa ba ta san cewa dan ya kaka ne Amne ta kira mai gyara da daman tuntuni take so ta yi wani yunƙuri a kai, amma kunya da kara suka hana ta, ganin cewa duk wasu ragamar bikin na hannun Amne. Sai kuwa gashi za ta sa a gyara mata ya kaka. Duk abin da ake na zafafa shirye-shirye, ya kaka ta mai da kanta mai zaman ɗaki. Daga kuma ta samu sarari sai ta shige ban ɗaki ta ci kukanta. Tsoro da damuwa suna hana ta walwala tuƙuru. Tsoron rayuwar da za ta riska nan gaba kaɗan take. Daga Amne har Kaltu Rahima ba wacce ba ta ba ta sarari bare ta ji damuwarta, saboda sun riga sun san ko damuwar ta mecece, don haka suka ƙyale ta suna sabgoginsu suma. Ganin ba ta yin wani shiri ko alamun gayyatar ƙawaye ko da na mutunci ne yasa suka fara lallashin ta kan cewa ya kamata ma ta gayyaci mutane ranar ɗaurin aure da rana ce mai ɗimbin tarihi, wace ya kamata mutane da duk ta yi ko da zaman mutunci ne da su ta shaida musu wannan ranar. Ya kaka ta ce ita ba ta da ƙawaye, ƙawarta ɗaya Lubuna, kuma ta yi aure. Bayan ita ba ta da wata ƙawa da suka matsa mata, kuka ta sa tana cewa, "Amni, kun san fa irin rayuwar da muka yi, ina mutane suka mu'amalance mu da mutuntawa, bare har su kai ga gamo kusa da su da za mu iya ɗorar da zumunci idan bayan Malama Maryam da Nubula babu wasu mutane a wajena?" Sai ta ba su tausayi suka bar maganar, amma daga baya sai suka sa ta kira Malama Maryam. Bayan sun gaisa ta miƙa Amne wayar don ita kunya take ji, ta faɗi ranar aurenta da kanta. Ta baki da baki Amne ta shaida mata sanya ranar bikin ‘yarta kuma ɗalibarta. Ba ƙaramar murna Malama Maryam ta yi ba, har ma ta yi alƙawarin halartar bikin. Ba su bi ta kan ya kaka ba wacce take faman ƙwalla da ƙwalakwalan idonta tana son sake yin wani kukan. Suka yi ficewarsu daga ɗakin suka barta. Damuwarta ba zai sa a fasa komai ba domin na ɗan lokaci ne kuma gata ne babba ake shirin yi mata. Cikin kwanakin nan Falmata sai ta riƙa walwala domin ita labarin bikin ya kaka da ya dakta ya yi awon gaba da kaso kusan 30 na damuwarta, duk kuwa da cewa ba wai ta daina jin damuwa da rashin jin bayani daga biya Muradu ba ne, farin cikin auren ya kaka ne ke sassaita mata damuwarta. Dr. Hamza kuwa tun ranar da ya isa Abuja ya so sanarwa da Safiya halin da ake ciki kan lamarin auren da ya taso mishi, saboda haƙƙinta da yake kan shi ya zama dole ya sanar da ita. Sai da yadda ta tare shi cike da ɗoki kamar wanda ya shekara da rabansa da ita ba kwana guda ɗaya talba, sai ya kashe mishi ƙwarin gwiwar sanar da ita labarin da yake tafe da shi. Sanin da ya yi ba abin farin ciki ba ne a wajenta. Sai ya zaune kawai yana bin ta da kallo yadda take ririta shi tana tarairayar shi. Ta yi kwalliyar ta fes-fes, riga da siket, ta mammatse manyan jikinta. Shi dan shi tuni ya haƙura da ya zauna domin ya zauna tare da ita, ita kaɗai, saboda a halin zaman su na aure babu ta inda ta kuskure shi sai ta wajen girki, wanda shi kuma hakan bai wani dame shi ba saboda shekarun girma da ya fara shigo mishi a matsayinsa na likita. Shekara 40 ya kamata ya fara kiyaye kanshi daga ciye-ciye barkatai da sunan jin daɗi. Rashin haihuwa su kaɗai yake ɗan taɓa ran shi, kuma yayi yayi da ita ta je asibiti ya haɗa ta da ƙwararrun likitoci masu duba ta, taƙi. Daga baya ma ya watsi da ita lokacin da ya fahimci akwai wata matsala ta da take ɓoye mishi.
Ko ma menene ita ta sani, shi dai ya san lafiyarsa ras, domin a farkon farkon shekarun aurensu ya yi gwaje-gwaje da dama kan rashin haihuwarsu domin gano ina matsalar take. Ta haka suka tabbatar masa da ingancin lafiyar ƙwayayen halittar shi, don haka shi ba shi da fargaban komai. Yawan ƙaunar da take gwada mishi salo-salo yake sa ya ɗaga mata ƙafa, domin kuwa ta san ta kan shi. Sosai bai wani cika murɗe mata ba, muddin ta rabu da jikin shi. Domin a yanzu ma kasa sanar da ita labarin ƙarin auren sa yayi, maimakon haka ma sai kawai ya buge da neman samun nutsuwar gangan jikin shi. Ya sa ya shiga gwada mata soyayya irin wacce ita dai tunda take da shi bai taɓa yi mata makamancin haka ba. Zuciyarta ta ji ta kumburo tana daɗa tumbatsa da ƙaunar shi, gefe guda kuma wani irin tsantsar farin ciki take ciki. Yau dakto ne yake nuna mata zallar so tare da kalamai masu tausasa zuciyar masoyi. Babu shakka masu iya magana kan cewa daɗewa a mabauta ma ‘yanci ne. Shi kuwa ɓangarensa zuwa washegari ya tabbatar da zai dai ba zai fasa iya sanar da ita ba, sai ya ƙudirce zai tura ta can Maiduguri da wuri. Su da suka rakito aurensa su san yadda za su yi su sanar da ita, domin shi Allah ya sani ba zai iya ƙara wa kansa damuwar haukar da Safiya za ta iya yi mishi ba akan damuwar da yake ciki. Gara ta yi haukarta a can idan ya so ma ta wuce akan ita ya kakar, shi duk wannan ba damuwar shi ba ce. Tsuntsun da ya ja ruwa Hausawa suna cewa shi ruwa kan daka. Saɓanin yadda ya zaci damuwarsa za ta zama ƙanƙanuwa sai lamarin ya zarce tunanin shi, domin kuwa aka yi batun auren su kullum tsafin laifukanta daɗa sabunta kansu suke a zuciyar shi, baki ɗaya sai ya sosoce kamar farkon lamari. Ya zama ko ofis ya tafi baya wani taɓuka aikin kirki, har waɗanda ke tare da shi suka fara fahimtar. Suleiman amininsa shi ne ya fara farga da yawan damuwar da yake ciki, ya kuma matsa masa da tambaya. A farko Dr. Hamza ba shi da niyyar sanar da Suleiman kanshi. Sai ko bayan aure sai dai yadda ya matsa mashi da tambaya yana nuna damuwar shi a fili ya sa shi sanar da shi cewa aure zai ƙara da ‘yar innarsa da aka ba shi. Wani sa sakai Dr. Suleiman ya yana kallon Hamza kafin ya wani kwashi da dariya sai da ya yi dariya ta ishe shi. Dr. Hamza bai ce masa ƙala ba, illa rubuce-rubucen shi da ya shiga yi. Yana jin yadda ransa ke ɓaci da dariyar wulaƙanci da Suleiman ya sanya shi a gaba yana yi. Ƙarshe dai alƙadarin Safiya ya karye, za ka yi wani yunƙurin don ganin ka fara tara naka zuri'ar. Lamarin ya yi kyau haka ake son namiji, to amma na yi mamaki ina kuma ko yaya za ka yi da mata biyu. Da wutsiyar ido Hamza ya dube shi ba tare da ya bar abin da yake yi ba ya ce, su masu mata biyun me suka yi da nasu? Wata dariya Dr. Suleiman ya sake kwashewa da ita kafin ya ɗora da cewa wataƙila jera su suke suna ado da su a gidajensu. Ya ɗora da cewa watanni nawa aka sa lokacin bikin banda abinka abokina, to menene abin damuwa? Ai huɗu ya kamata ma mu ajiye, domin ko ni ma ba domin tafiyar nan da na ɗanyi ba. Da yanzu batun auren mu yayi nisa ni da Aminata. Wataƙila ma sai dai mu haɗa a yi rana ɗaya, tunda kuwa ita ma 'yar Maidugurin ce. Wata nawa aka sa? Muryar Dr. Hamza can ƙasa ya ce kwanaki 10 kacal suka rage har da yau da muke ciki. Tsumu Dr. Suleiman yayi yana kallon shi wannan karan kamar dai bai yadda da abin da Hamzan ya ce ba. Ganin haka Dr. Hamza ya ci gaba da cewa tare za a haɗa da na ƙanwata Rahima saboda a yi hutu. Tarewar kuma sai yadda hali ya yi min, wataƙila ma ta kai watanni 4 a Maidugurin kuma fiye da haka. Ka san dai komai daki-daki ake yin shi. Da fara sosai a fuskarsa Dr. Suleiman ya shiga taya shi murna. Yana taya shi da fatan alheri cikin raha ya ɗora da tsokanar shi. Ka ce ciwon so kake ciki mana tare da kewa. Shi.
Shi yasa duka wani zama haka, babu shakka wannan ƙanwar tamu mai sa'a ce. To sabon shirin kenan za mu fara ɗan angwanci ya same mu da rana tsaka ba tare da mun shirya ba. Amma duk da haka ma ɗan yi wasu tsare-tsare a gurguje wanda zai za a yi a biki. Kallo mai kama da harara Dr. Hamza ya masa kafin ya ci, da Allah zan roƙe ka alfarma Suleiman, kar ka ƙara mun damuwa duk garin nan bayan kai ba wanda na faɗa zancen nan. Ko ita Safiya ba ta san da zancen ba, don haka ka bar maganar nan a iya biki. Magana wani biki zancen ya tsaya kawai a tsakaninmu, bayan kai da dama za ka je bikin Rahima, babu wanda zan gayyata. Da wani irin yanayi Suleiman ya dube shi kafin ya ce ko me yasa kawai ra'ayina ne. Mu ba yara ba ne da za a yi wani raye-rayen biki, ina ma muka ga lokutan ɓatawa. Gyara kai Suleiman ɗin ya yi cike da shakku ya ce, to shi kenan, tunda ka ce haka Allah ya kyauta, amin na gode abokina. Dr. Hamza ya amsa mishi domin ya sauƙaƙa yanayin rashin daɗi da ya hango a tare da Suleiman sai ya ce, ina aka kwana kan batun Aminar taka, ko idan muka je Maidugurin za a yi wani motsi mai ƙarfi ne, ka san fa kun jima da yarinyar nan ya ci a ce an yi auren nan. Cike da tsakuwar jin an masa sosa inda yake mai ƙaiƙayi Dr. Hamza ya ce, bari kawai abokina, wannan yarinyar ko yau aka kawo ta gidana ta wahalshe ni, gyara zancenka nan saboda aini na jima ina santa, ba wai mun jima a tare ba, domin kuwa ai ta yau bata wani bani dama ba, ni kaɗai nake fama. Ya dubi fuskar Dr. Hamza da ya kasake cike da takaici, yadda ya zauna goɗai-goɗai da shi, ‘yar yarinya ƙanƙanuwa na masa yawo da hankali wajen shekaru 3, sai ka ce ‘yar gwal. Dr. Suleiman ya katse zancen da Dr. Hamza yake son ɗorawa ta hanyar ci gaba da cewa, kar ka ga laifina aboki, Amina ta cancanci kowane ɗa namiji. Ya yi sha'awar ajiye ta a ciki domin tana da nagartattun halayen da addini, na addini haɗi da nutsuwa irinta. Wallahi ko kai da kanka idan na baka labarin irin rayuwar yarinyar take yi, mai cike da tsananin kiyaye kanta, duk kuwa da cewa inda take rayuwa ƙazantacce ne. Halayyanta na ƙwarai nake kwaɗayi ba komai ba, saboda na sha gwada ta ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba, na kuma sa mutane wasu daban sun gwada ta, amma ko sau ɗaya ban taɓa kama ta da wani laifi ba saɓanin zahirin da take a bayyane kullum cikin kamala da nutsuwarta. A yanda kake kyamatar halayen wasu matan na san za ka yi mamakin nagartar da ita take da shi, kuma za ka ba da goyon baya 100% akan na auro ta, musamman idan ka ji irin hali na tausayawa da suka riski kansu a ciki ita da 'yar uwarta. Cike da gajiya da yadda ya zauna yana yaban wata wacce har yau shi da kanshi ba ta ba shi darajar da za ta saurare shi ba, bare kuma su abokansa. Dr. Hamza ya ce, to Allah ya tabbatar da alheri abokina. Kamar yadda suka yi alkawari ana saura kwanaki 5 ɗaurin aure mutanen Injamena suka iso, suka tasamma mutane 20 da ɗoriya domin sun kusan cika falon Farfesa da anan suka fara sauka. Bayan an gaisa murnar sake ganin juna ta kacame a tsakaninsu har da 'yan koke-koke banda yaransu na larabcin Chadi babu abin da ke tashi a wajen. Zainab Hafsa da suka iso tun jiya har Rahima haɗi da kaka da Falmata a tsakaninsu duk babu wani mai jin yaren har sosai, don haka sai suka tsaya kallon su fuskokinsu ɗauke da murmushi. Bayan sun ɗan nutsu sun sha ruwa da lemu sai matan suka shiga ciki inda za a musu masauki, mazan kuma suka tsaya a nan sashin Farfesa. A ciki Amne ta sake gabatar da kaka da Falmata, a nan aka fara rungumar su ana sumbatar kumatunsu da goshi cike da nuna zallar ƙauna. Daga baya kuma aka sake sabuwar gaisuwa har da Hafsa da mafi yawa sun riga sun san su. Siya kaka ne baki.
Ba kwana ba Hajja Nadiya tare da tawagar ta mata huɗu da ta taho da su domin su taya ta suka ta buƙaci da su fara aikin su na kawo na gyaran amare. Ta ana saura kwanaki 2 ɗaurin aure Safiya ta iso Maiduguri, amma sai ta ki ƙarasa gidansu Dr. Hamza, ta zamanta a gidansu tare da mamarta Hajja Kori. Da ita take ta zuga ta, ta ce ta yi zamanta sai ana gobe ɗaurin aure da yamma sai su tafi tare, ba don komai ba kuwa sai don rashin shirin da yake tsakaninsu da Amne da Kalti Rahima da ko kusa ba su son auren Amne da yayansu da ya sake kulluwa ba, kuma duk yadda suka suwa na tabbatuwa lamarin fir Profesa ya ƙi saurarar su. Ita kanta zuwanta wajensa biyu da zummar ta yi masa famfo, amma ba ta samu fuska ba, don haka ta haƙura. Babu abin da ya fi ƙara ba su haushi irin dawowar Kalti Rahima da suka fi tsana gidan wannan karan, har ma da marayun ‘ya'yanta kamar yadda labari ya iske su. Don haka suka tsara za su janye jikinsu daga sabgar gidan sosai sai ranar Juma'a da yamma ana tsakiyar yin sakullallen amare tukun suka iso. Ba su kaɗai ba ne ƙungiya suka yi da ɗan yawansu, domin baki ɗaya ƙannan Farfesa matan sai yanzu suka zo tare da wasu daga cikin 'ya'yansu mata. Sauran dangi kuwa mafi yawa sai gobe za su zo. Ta yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.